Shine sai abu na ƙarshe, abin da ya faru na rashin jin daɗi a nan Dikko. Wato su kullum talakawan Najeriya, abin da muke nuna musu kenan. Wannan dimokuraɗiyyar ba ta da alkhairi a wajensu. Wallahi in ka ga bidiyoyin da kuma abin da ya faru, wallahi sai ka iya zubar da hawaye. Sai ka iya zubar da hawaye. To mu kuma kullum mutane ba sa ɗaukar izina fa. Ba sa ɗaukar izina. Ba ai wata 3 ba ai a Jigawa me ya faru? Tanki ta faɗi ta fashi ta ƙona mutane haka. Kowa ya ji, kowa ya gani. To in ba dabbanci ba, ya za ga tanki ta faɗi? Dan Allah in ka da hankali kai ba dabba ba ne, ai ko kallon wajen ba za ka yi so biyu ba. Ai ya kamata ka gudu ka bar wajen. Amma kuma wai kai neman banza ka je ɗaukar hakkin da ba naka ba. Dan Allah ya mutane suke so a rayu ne. Shi yanzu duban da mutane suka babbake, su ma addinin suka babbake. Amma ka san da ni ne na babbake za a ce ai mun gaya masa. Eh, da yake ni na yi musu laifi. Allah yanzu in na mutu za a ce ai mun gaya masa. Amma wancan suka babbake wajen mutane 50 ko nawa. Dan Allah ka duba. Saboda haka wallahi tallahi abin takaici ne. Kullum shi talaka, kullum ana so ka damo ka shiga hankalinka. Shi yasa in ga muku maganin zama a Najeriya abu guda biyu ne. Duk da ga tanka ta faɗi, ka canja hanya. Duk da ga mutane sun taru ana wani abu, a zo gida a baka labari. Kar ka yadda ka ga wai an taru dunduzu ka je gani, baka da hankali. Lokacin Boko Haram a Kaduna, wai fa bom ne aka sa a saman falwaya. Wai aka kira wani ana kuranta shi, sai kayi, sai kayi. Wai mutane suka je spa, wai aka cika wajen, wai shi zai je ya cire, wai shi anti-bomb. Da bomb nan ta tashi sai ta yi ɓarna. To shi a zaman lafiyanka a Najeriya, idan ka ga waje an cunkusu sun wuce mutane uku, ka bari a zo a baka labari. Wallahi wannan abun ba shi zai bata muku rai ba. An jima da wata ta faɗi hanyar su ne can wasu ya je ya ba. Kar ka yi, kar ka yi, kar ka yi. Gaskiya an yi rashi, bala'i ya faɗo sosai a wajen. Sai dai muna roƙon Allah musulman ciki badda arna. Musulman ciki Allah ya musu rahama. Musulmai ba badda arna. Arne dama ya fara ganin wutan tun anan kenan. Da kuma abin da ya faru, wallahi sai ka iya zubar da hawaye. Sai ka iya zubar da hawaye. To mu kuma kullum mutane ba sa ɗaukar izina fa. Ba sa ɗaukar izina. Ba ai wata 3 ba ai a Jigawa me ya faru? Tanki ta faɗi ta fashi ta ƙona mutane haka. Kowa ya ji, kowa ya gani. To in ba dabbanci ba, ya za ga tanki ta faɗi? Dan Allah in ka da hankali kai ba dabba ba ne, ai ko kallon wajen ba za ka yi so biyu ba. Ai ya kamata ka gudu ka bar wajen. Amma kuma wai kai neman banza ka je ɗaukar hakkin da ba naka ba. Dan Allah ya mutane suke so a rayu ne. Shi yanzu duban da mutane suka babbake, su ma addinin suka babbake. Amma ka san da ni ne na babbake za a ce ai mun gaya masa. Eh, da yake ni na yi musu laifi. Allah yanzu in na mutu za a ce ai mun gaya masa. Amma wancan suka babbake wajen mutane 50 ko nawa. Dan Allah ka duba. Saboda haka wallahi tallahi abin takaici ne. Kullum shi talaka, kullum ana so ka damo ka shiga hankalinka. Shi yasa in ga muku maganin zama a Najeriya abu guda biyu ne. Duk da ga tanka ta faɗi, ka canja hanya. Duk da ga mutane sun taru ana wani abu, a zo gida a baka labari. Kar ka yadda ka ga wai an taru dunduzu ka je gani, baka da hankali. Lokacin Boko Haram a Kaduna, wai fa bom ne aka sa a saman falwaya. Wai aka kira wani ana kuranta shi, sai kayi, sai kayi. Wai mutane suka je spa, wai aka cika wajen, wai shi zai je ya cire, wai shi anti-bomb. Da bomb nan ta tashi sai ta yi ɓarna. To shi a zaman lafiyanka a Najeriya, idan ka ga waje an cunkusu sun wuce mutane uku, ka bari a zo a baka labari. Wallahi wannan abun ba shi zai bata muku rai ba. An jima da wata ta faɗi hanyar su ne can wasu ya je ya ba. Kar ka yi, kar ka yi, kar ka yi. Gaskiya an yi rashi, bala'i ya faɗo sosai a wajen. Sai dai muna roƙon Allah musulman ciki badda arna. Musulman ciki Allah ya musu rahama. Musulmai ba badda arna. Arne dama ya fara ganin wutan tun anan kenan. Haka nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin da faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.